Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Badariya na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da safe yaya Kamal ya tafi Abuja. Mu kuma momi ce da Adda Umaima suka maida mu da yamma. A kwana a tashi babu ya auren Ubangiji, yau saura kwana 3 mu fara WAEC. Gaba ɗaya hankalinmu ba a kwance yake ba, hatta Trouble da bata da burin ci gaba da karatu ita ma ta dage. Duk da a lokacin har an kawo sadakinta, muna gamawa za a yi aurenta. Yau ce ranar da za mu yi final paper mu na NECO, domin tunin mun gama WAEC, ranar murna kamar zai mana yaya. Bayan mun fito daga hall ne muka ɗunguma hostel. Allah sarki sabo turken wawa, wato wasu an rabu da su kenan har abada, wata kuma baka san ta ina za ku haɗu ba. Abin tausayi da yawa sai kuka ake yi. Akwai wasu suna SS2 class, ana kiran su Umma Salajas, Lami Garba Fulako, Azumi Tanko Bauchi, Tuni Turaki. Ranar na yi kukan rabuwa da su, wanda har gobe idan na tuna su nakan ji wani iri. Gara Tuni Turaki ina haɗuwa da su, amma sauran har yau duk inda suke. Direba ne ya zo ɗaukan mu. Ido na ya dawo kamar jan gauta, haka muka shiga motar muna jin wani iri a ranmu. Muna tsayawa na wuce gidanmu, Ummi ce ke tsaye tana kallo na. Can ta ce, ke kuma me ya faru naga idon ki wani iri, ba ki da lafiya ne? Hawaye na ji ya zubo min, sannan na karasa kusa da ita na ce, ummi na mun dawo, ido na yana kan zubar da hawaye. Tsaki ta ita ce, amma kin ji haushi wallahi, ke da zaki yi murna kin gama lafiya sannan ki yi fatan sakamako mai kyau, amma sai kina kuka. Ummi, wasu kawayen mu fa an rabu kenan har abada, shine kawai nake kuka sabon da aka yi. Abba ne ya fito daga ɗakin shi ya ce, Fatima an dawo lafiya, sannan ya dubi ummi ya ce, haba ai sabo ake koka mawa ba mutuwa ba. Yanzu rayuwar da suka yi ɗaki ɗaya, wurin karatu tare, wurin cin abinci tare, lokaci ɗaya a rabu, ai ko zaka koka mana. Haka dai abba na yayi ta lallashi na har na shiga na yi wanka, na zo na sake gaishe su. Kallon ummi na yi na ce, ummi ina Hamma Sadiq? Yana school, tun last week ya tafi shi da baffa. Ci gaba da hirar mu muka yi. Satin mu ɗaya da dawowa aka saka date ɗin auren Sa'adda nan da sati 6. A nan muka samu labarin Hamma Haidar ya turo an nema mishi izinin zuwa wurin Besti. A ɗayan gefen ma Dadi ya nema wa Yaya Kamal auren Fauzi, kuma an bashi. Momi babu yadda ta iya, haka ta yi ta lallabin yaya, ƙarshe ya ce mata shi ne yake so. Hankalinta ya tashi domin ta san baba ya nema wa baba gana aure na a wurin babba daga can kafi, kuma an ce mishi an bashi. Da wannan dalilin ta kwantar wa yaya Kamal da hankali, sannan ta nuna mishi babu komai ya nemi Fauziya, ita ma ba laifi, gashi ta samu tarbiyya. A haka rai babu daɗi ya koma Abuja ba tare da ya je inda Fauzin take ba. Da dare muna falon Abba muna cin abinci muna kallo, daga ni sai ummi na da Abba na. Amma Haidar ya shigo bakin shi ɗauke da sallama. Bayan sun gaisa ne ummi ta ce na kawo mishi abinci. Da sauri ya ce a bar shi kawai ya ƙoshi. Bayan mun gama cin abincin ne ya ce na zo mu fita zuwa gidan su Besti. Babu wanda ya ce mana komai, muka fita zuwa gidan. Besti ne ta shigo gidanmu bayan tafiyan Hamma, ɗaki ta ja ni muka yi ɗaki. Wani shegen waya ta fito min na gani a cikin kwalin shi, dukkan mu murna muke yi. Sannan ta ce, Besti na zo mu biyu ya kawo mana, amma sai ce min yayi ke ma saurayinki zai saya miki. Ta faɗa tana dariya. Ni ma dariyan nayi, sannan na ce, Besti ni yaya zan yi ranar da Besti ya fara zuwa hira? Ɗamewa zaki yi yadda ni ma na ɗame, gashi dakta na ya ce next week su Hamma Walid za su yi passing out, kuma ina ga tare ne da Besti. Kallonta na yi na ce, Besti yaya kike yi a gaban Hamma? Dariya ta yi ta ce, lalle ma yarinyar nan baki da kunya. Yayin da yake so ki ji sirrin shi, to ki bari idan na nemi permission a wurin ki sai na dinga gaya miki. Amma yanzu kuma ai da sauranki yarinya, ta faɗa tana dariya. Tunda muka samu wayan Besti muka haukace mishi, wata ran wuni guda zai yi a wuri na ina chatting da ƙawayenmu, har sai Hamma ya kira, wata ran nake tafiya da sauri na kai mata. Kamar yau ina kwance a falon ummi na ina ta karanta wani book na wata jaruma Nabila Rabi'u Zango, wato ba ni ba ne. Ina jin daɗin book ɗin don duk hirar da ummi take yi da bakon da ta yi a tsakar gida bana jin su. Kawai sallama na ji an shigo falon, kuma muryan da ko a mafarki ne zan shaida shi. Da sauri na tashi zaune, gashi kaina babu dan kwali, duk gashi na ya kwanta a gadon bayana. Kallo na yake yi kamar bai taba ganin halittar dan adam ba. Gaishe shi nake yi amma bai amsa ba, kawai samun wuri yayi ya zauna, har zuwa lokacin bai daina kallo na ba. Duk sai na ji na tsirgu. Miƙo hannun shi yayi da nufin na bashi wayan. Da sauri na mika mishi, yana duba wayan ya ce, wa ya saya miki? Ba nawa ba ne, na bashi amsa. Sannan na ci gaba da kallon shi ina mamakin zuwan shi gidanmu, kuma har falon ummina. Kamar daga sama na ji ya sake jeho min tambaya, wayan saurayinki ne ko nawa? Kamar na bella da gudu nake ji, amma haka na daure na bashi amsa da cewa wayan Besti ne. Wa ya saya mata?
Sake jero min tambayan yana kallo na. A ɗan tsorace na ce Hamma Haidar ne. Ba kowa ba ne ya takura ni sai Hamma Umar, wanda na yi mamakin ganin shi. Shi zai aure ta ko? Na sake jeho min tambayan. Yi kawai na iya ce mishi na yi shiru. Daidai lokacin Ummi ta shigo tana min faɗan ko ruwa ba zan bashi ba ne. Tashi na yi na wuce jikin firij ɗin Ummi, na buɗe na ɗauko zoɓo a gora, da yake Ummi ba ta yadda ta zauna babu zoɓo ba. Na haɗa da ruwa na kawo mishi, sannan na miƙe na yi cikin ɗakin Ummi. Ina jin su suna hira kamar su daɗe da sanin juna. Can na ji ya ce, "Walid wannan satin za su dawo ai, dan mun yi waya da shi jiya haka aka yi," in ji Ummi. Sannan ya ce mata zai koma gida dan gobe zai wuce Abuja. Dama ya zo duba jikin kakan shi ne a jama'a da daga nan ya miƙe yana cewa, "Ummi, ina Fatiman take ne?" Daga labulen ɗakin Ummi ta yi ta ce na fito, Hamman ma zai tafi. Hijab na saka akan dogon rigar material ɗin da ke jikina, kama labulen na yi ina kallon shi. Ba tare da ya kalle ni ba ya ce, "Fito kin raka ni." Ba musu na fito na sanarwa Ummi, sannan muka wuce wurin motan shi. Daidai shagon Abubakar Waziri muka tsaya, a nan ya fita ya barin cikin motan. Bayan wani lokaci ya dawo hannun shi ɗauke da leda, ya buɗe motan ya shiga, muka kama hanyar gida. A ƙofar gidanmu muka tsaya, na saka hannu zan buɗe na ji shi a rufe. Juyowa na ina kallon shi, shi ma kallo na yake yi, dole na sunkuyar da kaina ƙasa. Ɗora min leda da yayi akan cinya na, sannan ya ɗora min wayan bestima, bai ce komai ba ya buɗe min ƙofa. Gaba ɗaya na ji na kasa fita a mota, sai zuwa wani lokaci na ji ya ce, "Ko na tafi da ke ne?" Da sauri na buɗe motan, sannan na juya wurin shi na ce, "Na gode Hamma, Allah ya ƙara buɗe." Sannan na fita na yi cikin gidanmu. Har na shiga yana zaune bai tafi ba, wanda ban san me yake jira ba. Har zuwa wani lokaci tukun na ga ya tafi. Ina shiga na faɗa jikin Ummi na ina murna. Na ce, "Ummi na, kin ga Hamma ya saya min handset." Ita ma tana murna ta ce, "Kai, Hamman nan akwai kirki wallahi, shi baya gajiya da hidima dai." Shikenan wayar Nafisatu ya huta. Da sauri na yi gidan su Besti na kai mata wayan ta gani, dukkan mu murna muke yi. Momi ce ta ce, "Wato Umar ya fanshi kanin shi ko?" Ta faɗa tana dariyar murna, mu ma dariyan mu kai. Ranar da Besti ya dawo suka yi babu daɗi tsakanin shi da mama, don ta ce mishi idan har bai bi umarninta ya haƙura da ni ba, to za ta yafe shi a cikin 'ya'yanta, duk da baba da iyayenta sun tsayar mata amma bata haƙura ba. Shi dai baba gana rantsuwa ya akan yana so na, haka ya fita a site ɗin ransu duka a ɓace. Zuwa dare kuwa ya zo gidanmu, inda suka haɗu da Abba na a waje idan tare suka shigo gidan. Falo Abba ya kai shi, sannan ya shigo ya ce na shirya na je, baba gana yana falon shi. A kunyace na shigo falon, duk wani sabon mu da shi yau sai na ji babu, tsabar kunyan shi kawai nake ji. A haka na zo na zauna a kunyace. "Beauty na," na ji ya kira ni da shi. Sannan ya gyara zaman shi ya dan fito wajen kujerar yana duba na. "Beauty na, kin ji yadda kawancen mu ya rikide ya koma soyayya mai zafi ko? Wallahi bestie, tun ranar da na fara ganin ki nace Allah ya kawo min irin matan da nake fatan samu, amma sai na ba wa kaina haƙuri nace bari na bar ki ki ƙara girma. Kin ga cikin hukuncin Allah kuma zaki zama rabona." Boye kaina ne a cinya na ina mai jin daɗi a raina. Yau ga ni ga baba gana a matsayin masoya, kuma yana min hiran soyayya. Wayan hannuna da nake wasa da shi ya kalla, sannan ya buɗe baki ya ce, "Kai kai kai, wannan wayan fa beauty." Ina dan murmushi na kalle shi nace, "Hamma Umar ne ya saya mu." Shi ma fuskan shi ɗauke da murmushi ya ce, "Gaskiya Hamma Umar masoyina ne. Wato har abin da nake so shi ma yana so. Allah ya bar min Hamma na, dan shi kadai nake ji, ko bayan raina zai kula min da family na." Kallon shi na yi nace, "Amin, kai ma ai kana son shi, shi yasa shi ma yake ji da kai. Gashi ni ma har ya shafe ni." Kallo na yake yi kaman bai san da ba. Can sai ya ce, "Beauty, ina fatan kin amince da bestin ki ko?" Sun kuyar da kaina ne ina murmushi mai ɗauke da kunya. Na kasa ce mishi komai sai wasa da wayan da nake yi. Hannu yasa ya karɓi wayan, sannan ya saka min namban shi, yayi saving da Hosbi, yayi flashing nashi wayan. Bayan yayi dan duba duban shi ya miko min yana dan smiling. Mun daɗe haka kaman ba zai sake magana ba, can kuma sai na ji ya ce, "Beauty, gobe in Allah ya kai mu zan je Lagos, akwai wani interview da zan yi, don Allah ki mawa mijinki addu'a." Ido na yana kan shi nace, "Insha Allah zan yi, amma yaushe zaka dawo?" "In kawai ki mun addu'a, ina ga zan yi sati ɗaya." Zuwa wani lokaci na raka shi har jikin motan shi. Bayan yayi sallama wa abba na da ummi na, a jikin motan yake nuna min motan da baban shi ya canza mishi. Bayan ya dawo, murna na mishi, sannan muka yi sallama. Tunda bestina ya mun waya ya isa lafiya, ba mu sake waya ba sai bayan sallan isha'i, inda yake sanar min da gobe ƙarfe 9 za su yi. Addu'a na mishi alƙawarin daren yau zai tashi na yi. Yana wata irin dariyar da ban gane kanta ba. Yace, "Beauty, kin san dariyar me nake yi kuwa yanzu?" Girgiza kaina ne kaman yana gani na, sannan nace, "Sai ka faɗa, my bestie." Dan dariya yayi mai sauti, sannan ya ce, "Da za a airport muka haɗu da Yusuf, aminin Hamma Umar, shi da matar shi. Kin san me ya ce?" Ba tare da na ce koyan ba ya ci gaba da dariyan shi yana min bayani. Tambayan farko ke ya fara tambaya na, nace mishi ai an bani ke.
Shi ne fa ya riƙe bakin shi yana mamaki. Wai amma ya mun murna don samun first class mata irin ki sai an tona. Ga hips ga komai, amma shi ya kwaso wata kamar walƙiya, bayan sai da Hamma ya gaya mishi qualities ɗin macen gaske, amma yayi taurin kai. Kin san abin dariyan? Ni ma dariyan nake yi tun ban ji mai zai ce ba. Ina dariya ce, "Beauty, duk maganar da muke yi fa matar tana gefen mu kaɗan sai wani rausaya take yi kamar wata cartoon." Gaba ɗaya dariya muka kama yi da bestie, sannan na ce, "Bestie, baka tsoron ni ma rana ɗaya na rame na dawo kamar ita?" Na faɗa ina mishi dariyan ihun da yayi da ƙarfi. Yana dariya ce, "Amma zan baki horo saboda tunanin da kika yi. Wato fata kike yi na shiga gararin damuwa ko? To kwalelen ki nan gani nan bari, haka nan zaki ga beauty na yar duma-duma," ya faɗa yana min dariya. Bestie yana son tsokana a rayuwar shi, ga baya fushi, sai dariya yake ta saka ni har sai da na ji na sake da shi. Sannan ya ce, "Beauty, Hamma ma tausayin shi nake yi, saboda idan kin ga siran galin Zainab kamar na cartoon, gashi yana bala'in son mace yar duma-duma." Ranar da bestie zai dawo ya saka ni dole na je gidan suwirin anti, wai dole sai ni zan mishi abincin taryan shi. Babu yadda na iya, tun safe na yi wa Ummi sallama akan zan je gidan anti kuma sai gobe na dawo. Ina zuwa muka yi karo da dan Mujahid ɗina za su tafi school, dan sammako na yi zuwa gidan. Da sauri ya kama hannuna yana tambaya na, "Addariya, a nan zaki kwana?" Amsa mishi na yi da i, sannan ya fita yana ta murna. Shi kuma Khalifa murmushi kawai yake yi yana kallo na har ya je bakin ƙofa tukun ya ce, "Adda, ayi wa Hamma Baba Gana delicious, idan mun dawo za mu lasa." Ya fita yana dan murmushi. Kama baki na yi ina mamakin yaya aka yi san me ya kawo ni. Sai jin muryar ɗan rikicin nan na yi yana cewa, "Amaryar Hamma, yaya za mu dawo mu same ki ne?" Hararan shi na yi na wuce ɗakin anti, ban kula shi ba. Ganin tana bacci yasa na fito na barta, dan na san halan tana off ne ko kuma dutin yamma take da shi. Kicin na wuce na duba komai, na ga akwai abin da nake so. Ban bata lokaci ba na fara shirya abin da nake so, dan na san ba zai wuce 11 ba zai iso. Dan a Abuja wurin Hamma ya kwana, kuma jirgin safe ya kawo shi Kano. Kamshin girke-girken da nake yi ne ya shigo da baba, dan a site din yake. Yayi tunanin anti ce ke haɗa mishi gara. Anti ma abin da ya fito da ita kenan. A falo suka haɗu da baba inda yake tambayan ta, dama Fatima baki bace ba kicin din? Ita ma cikin mamaki tace, "Ni ma kamshi ne ya fito da ni a lokacin na fito don jin muryar su." Har ƙasa na sunkuya ina gaishe su. Baba ne ya ce, "Ashe chief cook ce ta zo take haɗa mana da na sha," ya faɗa yana kallon anti. "Ake haɗa wa ɗanka dai," inji anti ta faɗa tana dariyan baba da yake zara ido yana dubanta. Kai tsaye kicin ɗin ya biyo ta yana faɗin, "Amma dai Fatima, ni ma za a san min albarkacin ɗan nawa ko?" Ya faɗa suna buɗe abin da na shirya shi da anti. "Dolen su ma," inji anti, "tunda suka zo gidanka suka mana fin ƙarfi, ai dole mu ɗan taɓa mu ma mu je," ta faɗa tana dariya. Ni dai banda kunyan baba babu abin da nake yi. Bayan bestie na ya iso ne na fito mishi da komai kan daina. Anti da baba kuma sun koma set ɗin shi sun bar ni. Bestie sai santi yake zubawa, ni kuma na yi kwalliya kamar zan je gidan biki. Sai dariya nake ta yi mishi, yana cin abincin yana ta karawa. Ni dai sai dariyan shi kawai nake, na rasa wani irin so nake mishi wanda komai yayi burge ni yake yi. Muna hiran mu yana cin abincin shi hankali kwance, sai ya dube ni ya ce, "Beauty, yanzu fa wata rana a gidanmu da yaran maza kina mana girki mai daɗi muna ci tare ko?" Bai gama rufe bakin shi ba kawai muka ji muryar mama akan mu tana cewa, "Ƙarya kake yi babana, ba dai wannan bakar yarinyar mai bakin aniyar bace za ta haifa maka yaro har ka yi tunanin cin abinci da ita. Insha Allahu kai da auren wannan bakar jarabar sai dai bayan raina, amma da na bari jinin Fatima ya haɗu da na, wallahi gwara na ga gawanka a gabana," ta faɗa tana ƙarasowa inda muke. Da sauri dukkan mu muka miƙe tsaye. Baba Gana yana kallon ta ya ce, "Haba mama, ne anti da zuriyan ta saka miki ne? Shin kin taba zama na rana ɗaya kika fahimci anti kuwa? Wallahi mace ce mai kirki, idan kin kwantar da hankalinki wallahi za ku zauna lafiya, dan na san anti bata da problem ɗin komai," ya faɗa idan shi na cikowa da hawaye. Sannan ya ce, "Mama, idan baki bar furicin sai bayan ranki ba ko kuma ki ga gawa ta ba, to ni dai bana fatan saboda aure na ki bar duniya ba, amma ina tsoron miki ki ga gawa ta a gaban ki mama, ranar zaki yi kukan da babu mai iya rarrashin ki." Sannan ya ƙara matsawa kusa da ita, idan shi na zubar da hawaye ya ce, "Duk duniya babu abin da nake so sama da ke mamana, ba za kuma ki sani cewa duk yaran ki babu mai son ki ba iri na sai ranar da aka ce miki babu ni a rayuwanki." Ya juya ya kalli baba da anti da tun da aka fara hayaniyan suka fito da sauri. Sannan ya juya ya kalli yadda nake kuka, ya kada kanshi ya fita a falon. Amma duk da haka mama sai da ta juya ta kalle ni a wulakance ta ce, "Allah kaɗai ya san irin shigan dabarin da kuka yi wa ɗana, ke da talakawan iyayenki kwaɗayayyu." Tsawa baba ya daka mata, sannan ya nuna mata hanyar waje ya ce, "Fita ki bani wuri, babbar banza kawai, banda hauka mutunci bai taba shigo da ke site ɗin kanwarki ba sai tashin hankali, shi ma akan waccan ɗanki zai aura. Wallahi Zahara, ina mai tabbatar miki zaki ji kunya nan ba da daɗewa ba." Sannan ya juya yayi ɗakin shi, ita kuma ta harare mu ta yi tsaki ta fita. Anti ta zo ta kama Hannuna muka wuce ɗakin ta. Rarrashi na ta yi ta yi tana bani baki, sannan ta roƙe ni da kada na faɗa wa kowa a gidanmu. Amsa mata na yi da kai, sannan na kwanta a gadonta na yi shiru ina ajiyan zuciya. Anti ta ce, "Auta, dama kin daina kuka, gara ma ki saba da halinta tunda ɗanta zaki aura. Dama abin da muka guce miki kenan tun farko, amma Umma ta ce a barki da zaɓin ki." Bayan sallan isha'i, lokacin baba ya koma side ɗin mama, muna zaune a falo sai ga Bisti ya shigo cikin wasu ƙananan kaya masu masifar kyau. Tiri kwata ce ash da kuma armless red color. Kai, gaskiya Bisti ba ƙaramin kyaukyawa ba ne ba. Gefen Khalifa ya je ya zauna yana gaishe da anti. Cikin fara'a ta amsa mishi kaman babu abin da ya faru. Sannan dukkan mu muka gaishe shi. Kallo na ya ce, "Anti, me yasa kika bar min beauty na sai kuka?" Har idan ta suka yi ja, ya faɗa yana dariya, kaman ba shi ba ne ɗazu yake zubar da hawaye kaman ba namiji ba. Dagowa da kanta anti ta yi tana murmushi, idan ta a kaina ta ce, "Raguwa ce ai baba gana, in ba haka ba me idan matar da za ta zama surukuwarta ta maka faɗa za ka yi kuka? Ai koyan haƙuri kawai ya kamata ta yi har zuwa lokacin da mama za ta fahimci komai." Kallon anti yi kaman zai yi kuka, sannan ya ce, "Anti, kina ga mama akwai lokacin da za ta fahimci gaskiya har ita ma ta taya ni son abin da nake so?" Kwarai ma kuwa, anti ta ci gaba da mishi bayani. "Ai baba gana, duk ranar da kuka yi aure har Allah ya kawo rahoto, mama za ta haƙura, ita ma ta taya ka son iyalinka. Ai babu abin da yake tabbata sai ikon Allah. Kai ku ƙara addu'a, insha Allah za ku ga haske." Kallo na yi ya kashe man ido ɗaya, ni dai ƙara sun koyar da kaina na yi, ban ce mishi komai ba. Anti ce ta tashi ta yi hanyar ɗakin ta, alama ta bar mu ne mu saki. Shi ma tashi yayi ya ce, "Zo mu je kan dining, kada gida ɗaya dinga jin hirar antin shi," ya faɗa yana wucewa wajen dining ɗin. Gidaɗa ne yana murmushi ya ce wa Hamman shi, "Ta dai ci darajan ka ne kawai Hamma, amma ai kanwata ce." Sannan ya bi ni da harara yana take, "Tashi mana, bana son yanga, ki bi shi kada ki shanya mana yaya." Hararan shi na yi na tashi. Khalifa sai murmushi kawai yake yi. Hira muka yi har wajen ƙarfe 11, sannan ya wuce site ɗin su. Soyayya tsakanin Hamma Haidar da Besti har mamaki yake bani, don ko gidanmu sai da ta rage shigowa wai kunya, duk da Ummi tana ce mata su iyayenta ne ba surukai ba, amma firtaki. Abin mamaki ma yadda yake nuna mata love, don duk after 2 weeks sai ya zo Bauchi. Gashi ko yaya zan yi ba za ta taba ce min ga hirar da suka yi ba, wai ita antina ce kada na ji sirrin su. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirin mu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.